Bayan korar Malam Ali, a kalli abin da ya koma aikatawa. An yi ca a kan yaron da yake bin Aminu S. Bono bashi. Labari da ɗumi-ɗuminta shine bayan korar Malam Ali, ya kamata ku duba abin da ya koma aikatawa domin ku gane wa idonku. Malam Ali dai tun bayan da aka kore shi a Kannywood ya rasa madafa da kuma inda zai dinga samun na kashewa, wanda hakan ya jawo taɓarɓarewan al'amuransa da ma na iyalansa. To sai dai wani faifan bidiyo da ya fito a jiya nan ya ba wa mutane mamaki, inda aka ga Malam Ali na aikata wani abun alheri wanda ya ɗauki damar ɗaukan hankalin jama'a baki ɗaya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Alhamdulillah, taron mu kenan da muka yi yau na mutum 50 da na ɗauki nauyi domin su koyi karatun kwamfuta har su gama, alhamdulillah.
Mun gode, Malam Ali Kwana 90. Allah Ubangiji ya sa a fi haka, Allah Ubangiji ya karo da yawa.
Da za a koya mana kwamfuta wadda ta kasance kyauta ko kuma free, wanda mun samu wannan dama ne ta ƙarƙashin ɗan uwanmu wanda aka fi sani da Malam Ali na Kwana 90.
Wannan dama da muka ta scholarship na karatun kwamfuta kyauta, wanda mun same shi ne ta hannun Abdul Sahir, wato Malam Ali na Kwana 90, muna mai matuƙar godiya sosai.
Gashi nan maza da mata dukansu akan kwamfuta kamar da kuke gani, ana ɗan yi musu gwaji domin a ga ta inda za a fara koya musu darasi. Alhamdulillah, Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya.
Ali na Kwana 90, mun gode da ka biya mana kwamfuta. Mun gode.
To bayan an kore shi a Kano ɗin, ku tsaya in baku labarin abin da ya yi. Kila wasu daga jikin ku kun ji, kila wasu ba su ji ba.
Mun gode, Malam Ali Kwana 90. Allah Ubangiji ya sa a fi haka, Allah Ubangiji ya karo da yawa.
Da za a koya mana kwamfuta wadda ta kasance kyauta ko kuma free, wanda mun samu wannan dama ne ta ƙarƙashin ɗan uwanmu wanda aka fi sani da Malam Ali na Kwana 90.
Wannan dama da muka ta scholarship na karatun.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a. A gurguje, na san kun san waye wannan Abdul Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin shirin Kwana 90. To abubuwa sun faru da yawa cikin kwanaki biyun bayan nan. Da yawan mu wasu daga cikin mutane da abokanan sana'ar shi ba mu mai adalci ba. Akan ya fito ya yi wani bidiyo, aka ringa gutsitsira bidiyon, abin har ya ja mai bacin suna ga duk wanda bai fahimci bidiyon ba. Amma kuma still ba a daɗe ba, bai wuce sati ɗaya ba, mutumin na ya zo ya aikata wani gagarumin abin alkhairi. Amma wallahi azimu yan kaɗan ne aka ji a duniyan nan, yan kaɗan ne, yan mutane yan ƙalilan ne suka ji abin nan da ya faru. Don girman Allah mutane, mu ringa ƙoƙari muna yaɗa abubuwan alkhairi, ba sai na sharri ba. Wace irin rayuwa ce? Wani irin generation muke ciki fi sabilillahi? Yau a duniya idan ana so a ji mutum, wai sai dai in ya aikata sharri ko ya aikata wani laifi sannan zaka ji abin ya baza gari. Amma mutum ya ta abubuwan alkhairi, wai ba za a sani ba, mutane ba za a yada ba. To bayan an kore shi a Kano ɗin, ku tsaya in baku labarin abin da ya yi. Kila wasu daga jikin ku kun ji, kila wasu ba su ji ba. Bawan Allah nan bai gama jimamin abin da ya same shi a Kano, irin kasafin da aka ringa bin shi da shi ba. Wani alkhairi ya same shi, wata makaranta suka kira shi akan cewar zai musu ambassador na tsawon shekara ɗaya, zai ringa tallata musu makaranta. Bawan Allah na yana da iko, tun da haƙƙinsa ne, ya karɓi wannan zufan nashi wanda zai musu aiki su biya shi, ya karɓa ya sa aljihun shi. Amma ku saurara, kun san me bawan Allah nan cewa ya yi wa makarantar su riƙe wannan kuɗin da za su bashi, zai kawo ɗalibai a koyar da su a maimakon wannan haƙƙin nashi da za a biya shi. Jama'a, me yasa ba ku yaɗa wannan ba? Me yasa ba ku ringa gutsitsira wannan abin kuna yaɗawa a duniya, kuna sharing ba? Dan girman Allah mu ringa ƙoƙari muna yaɗa abin alkhairi. Yanzu haka maganar da nake muku, kamar yadda kuke gani haka, gashi nan a yau ya je kaddamar da ɗaliban guda 50, za a koyar da su karatun kwamfuta. Amma na san da yawa ba a san wannan ba. Mu ringa ƙoƙari muna yaɗa alkhairi dan Allah dan Annabi. Haba haba, Malam Ali, ko in ce Abdul Sahir, Allah ya saka maka da alkhairi. Na san wannan abin da kai dan Allah ka yi, Allah kuma ya biya ka, Allah ya saka ma da alkhairi. Dan wannan alkawarin Allah ne, alkawarin Annabi ne. Duk wanda ya taimaki maraya, ya sa farin ciki a fuskan maraya, Allah ba zai bar shi ya wulaƙanta ba. Wa'annan marayu da yawa sun fi yawa a cikin wa'annan wanda ka taimaka gurin karatun kwamfutar nan. In Allah ya yarda, aljanna ce makoma a gare ka da kai da ahalinka gaba ɗaya da zuri'arka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro mana iri ku da yawa a cikin al'umma. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine an yi ca akan yaron da yake bin Aminu S. Bono bashi. Wani takadarin yaro ya fito bainan nasa a social media inda yake cewa yana bin Aminu S. Bono bashi, alhalin kuma ƙarya yake. Aminu S. Bono dai tun da ya rasu abubuwa a Kannywood na ƙara taɓarɓarewa, inda har aka samu wani ɗan iskan yaro da ya fito yake cewa wai yana bin sa bashi. Alhali kuma ƙarya ne, wanda ya jawo manya-manyan 'yan TikTok musamman masu Saifan suka mayar masa da martani. Sannan kuma kafin nan aka kama yaron, 'yan sanda suka ƙwamushe shi. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku faifan bidiyon inda yaron yake ikirarin yana bin Aminu S. Bono bashi da kuma inda aka kama shi, sannan kuma inda Saifan suka yi martani. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kamata mutane su san da cewa wannan yaron da na sa hoton shi ba fa kuɗi yake buƙata ba, tozarci yake buƙata. Bayan da za a yi mutum ya rasu an fito an yi bidiyo aka ce idan ka san kana bin wani kuɗi, ga wannan numban ka ɗauka ka kira ka faɗa kana bin shi kuɗi kaza kaza kaza, za a biya ma. Kuma wa'annan mutane suka fito suka yi wannan maganan, kai ma ka san cewa sun fi ƙarfin kai, ba ma su ba, mu ɗinnan da muke bibiyansa, muke mutunta shi, yake mutunta mu, wallahi tallahi ko mu za mu biya ma, za mu biya mai 100,000 dai, 100,000 wallahi za mu biya mai ita. Menene 100,000? Amma saboda tozarci kake so kai bawan Allah, kuma baka tsoron Allah, baka da kunya, kai baka da tsoron Allah, ba ma ka san abin da kake yi ba. Ka fito ka yi bidiyo da ɗaya, amma magana mutane wanda suka zuwa suka ce za su biya. Akwai wanda suka bi ni ɗin nan ta private suka ce ma Sefar, idan kin san yaron nan ki sa ya turo da akan number. Wallahi tallahi sun kai mutum 20. Suka ce ma idan kin san yaron ki ce ya turo da akan number. Bayan suna san mutane da yawa sun maka magana sun ce ka turo da akan number inda 100,000 ne a sama ita. Amma da yake kai matsiyaci ne, baka san abin da kake yi ba. Ka zo kana ta video episode din ama magana ta WhatsApp ka turo da akan number, kai blocking din mutum. Kai dai kana son dai ta ya za a yi ka yi tozarci. To wallahi tallahi marigayi ya fi ƙarfin ka tozarta shi, saboda idan ka tsaya ka duba yanayin mutuwan da ya yi, an faɗa mana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ciwon ciki ya kashe shi dan aljanna ne na ɗaya. Sannan ka tsaya ka duba mutane suka raka shi, ka duba mutum dubu nawa suka raka shi makwancinsa, ka san da cewa wallahi tallahi ya wuce wannan tozarcin da kake mai. Wannan tozarci ne. Kai da kake raye ya kamata a ci daga mu in kai. Bari na gaya ma ka ji, marigayen rasuwar marigayi ba ya taɓa yan Kano da yan TikTok bane, ya taɓa al'umma ne gaba ɗaya. Saboda menene? Saboda ɗaya, mutuwa ce wacce ba a taɓa tunaninta ba a lokacin da ta zo mai. Mutuwa ce ta farar ɗaya. Ya kamata a ce kai da kake wannan maganan ka shiga taitayin ka san da cewa kana wannan bidiyon zaka iya posting ɗin shi kafin ka dawo ka duba suwa suka buɗe, suwa suka ma comment. Wallahi babu kai. Ka duba ka gani, kafin marigayi ya rasu ya mun comment. Ina kasuwa, ba zan taɓa manta da wannan abun ba. Na dawo kasuwa ina buɗe data na, comment ɗin shi na fara gani, na ce bari na mai reply. Ni na mai reply da zuman ma ban san me ke tafiya ba. Na ga mai reply, na fita page ina scrolling, ina kallon bidiyo, na ci gaba da bidiyon sa ana cewa ya rasu. Amma da yake kai baka san cewa, baka san wannan ayan da ake cewa kulli nafsin za'iqatul maut ba, baka san ta ba. Ka zo kana ta wani bidiyo, kana wani posting, kana wani video episode episode. Wallahi ka ji tsoron Allah. 100,000 menene? Me duk aka yi 100,000 da za in aka baka 100,000 nan za ta yanke ma talauci ne? Za ta yanke ma talauci? Sannan kana ta wani maganar 100,000, duk wanda ya ji an ce maganar 100,000 bai wuce a ce challenge ba, bai wuce ka ce maybe challenge din Jagaba ya Jagaba ba, ko kuma ka ce Shaban Sharaɗa, ko kuma ka ce Bello Baɗejo. Wani challenge ne na Shaban Sharaɗa ma ai ba Aminu bane ya jagoranta. Idan kana wannan surutun ne, duk wanda ya je challenge din Shaban Sharaɗa, ai Bashir Mai Shadda shi ya bada kuɗi, kuma shi ya ce a rubuta akan namba. Idan kuma ka je maganan Jagaba, Jagaba shi ne gaba wanda aka yi a Katsina. To menene ma a ciki? Wata nawa da yin shi? Yanzu mu ba da muka je muka karɓi kuɗin challenge ɗin, ina kuɗin yake? Ka tsaya kai lissafi a wannan ƙarnin da muke ciki a Najeriya, mene aka yi 100,000? Amma ka zo kana ta shirme, kana ta hauka. Wallahi tallahi kai dai ka ji tsoron Allah, kuma ka dinga tunawa wannan fa inda fa wannan fa mutumin ya je da kake tozartawa Na rantse da Allah zaka je wajen. Na rantse da Allah, shi kuma yayi mutuwan da watakila ba irin ta zaka yi ba. Bana ma fatan banza, amma ka duba ka gani, ya mutuwan ciwon ciki. Kuma idan baka da ilimi, ka je ka duba a hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji. Tunda na ga kaman jahilci ne yake damun ka. Kuma wai abin haushi, abin bakin ciki, wai dan Bauchi ne yake wannan abin. Wallahi ka bani mamaki, yan Bauchi ba haka suke ba. Ka ban mamaki. 100,000, ka fito kai ta bidiyo kana episode episode, sai ka ce ka samu wani aikin yi. Kamar yadda ka san baka da contact, dama jira kake Allah ya ɗauki ransa ka kama mai bidiyo na tozarci. To wallahi ya fi ƙarfin tozarci ka in dai 100,000 ce. In kuma daga sai kake kana bin shi 100,000, ka turo da account number, wallahi tallahi za mu biya ma 100,000 ka. Me 100,000? Amma mutane da yawa sun bi ka, sun ma magana, ka yi blocking ɗinsu. Kai ba ta wannan kake ba, kai dole sai ka ya neme ka, kai sai dole sai Aisha. Kai, who the hell are you? Kai waye da za a tsaya ana neman ka? Kai waye da za a tsaya ana bibiyan ka ana neman ka in ba dan wannan abun da ya faru ba? Kai ka isa mu kula ka? Kai ka isa mu ɗauki namban ka muna ma magana ta WhatsApp muna ce maka turo mana akan namba? Ka isa kana blocking ɗin mutane, kana gaya ma mutane maganan banza? To wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Kuma inda wannan mutumin matafi bawan Allah nan, wallahi tallahi yau an jima gobe dole dole sai ka je, kuma dole sai mun je. Kullu nafsin za'iqatul maut, dole sai ka tafi, tunda kai baka san abin da kake yi ba.